Ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Tuna Baya, wadda Sumayya Abdulkadir ta rubuta. Mun samu tallafin shi ne daga Muhammad Awal Shabab. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai lokacin da Mansina take cewa, sakacinki yayi yawa Mubina. Ta yaya tana kula da yaron da yake so fiye da kowa kice zai banzantar da ita? Ke akan me ya banzantar da ke? Dan kin kasa zama ki renon Jawad. Kin kasa zama ki gyara mishi Jawad. Kin kasa zama ki ba Jawad abinci. Na gaya miki, na ƙara gaya miki, mai ɗawawa ne, inda ake son ɗan shi a nan yake. A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Mubina ta ce, haba haba, yadda na san Tahir da kyama, babu abin da zai ci da 'yar ƙauye kuma jahila. Shi da bai ko zama awa guda da jahili. Mansina ta fara kulwa ta ce, 'yar ƙauye kika ce ko? Shi daga ina ya fito? Ko ba shi ɗan ƙauyen ba ne? Tunda ɗan sarki ne, jahila? Ba za a iya kai ta makaranta ba? Na gaya miki, na ƙara gaya miki wannan. Ta yi shiru zuwa can ta ce, kin ce kin gaji da auren Tahir? Wallahi kika yi saken da ya sake ki, ko wanda ya kama yatsar shi ba za ki samu ba. Ba nan Abuja kaɗai ba, har Najeriya gaba ɗaya. A kamanni da dirin halittarki, kin san ba dan ƙaddara da rabo ba, Tahir ba zai taɓa auren mummuna kamar ki ba. Kin haifi ɗa, amma kowa ya ce Allah ya masa gyaɗar dogo da bai ɗauko uwarsa ba. Kin ce za ki iya sa Tahir ya bar kujerarsa? To sauran connections ɗin da yake da su da ƙasashen ƙetare fa, babanki na da hannu sama da shi. Ban taɓa sanin Mubina ke gaula bace wallahi sai yau. Tukunna ma, wa ya ce miki abin da ya dogara da shi kenan? Kina auren mutum baki ma san hakikanin wane ne shi ba, baki ma san hakikanin sana'ar shi ba. Sai dai a zo a gaya miki daga waje. Wannan ballagazancin har ina? To bari in gaya miki abin da baki sani ba, in gaya miki Tahir ɗin da har yau baki san komai akan shi ba. Yanzu haka ya zuba manyan hannun jari a manyan kamfanoni uku a Turai. Ɗaya a kamfanin sarrafa takalma na Andre Valentino da ke Italy, ɗaya a kamfanin sarrafa crystals da ke Washington DC, ɗaya a kamfanin suturu da kayan shafa da ke Portugal. Kina tambayar mai Tahir yake wa a Canada da kika ki zuwa 'yan kwanakin nan? Kamfanin kanshi na ƙashin kanshi na sakar kafet ɗin zamani yake buɗewa. Zancen da nake miki yanzu har sun shigo mana nan Najeriya da wasu sabbin salon Rounded Square da Triangle Center Carpet da ake rubi a halin yanzu. Duk abubuwan da kika lissafo Tahir da su a matsayin mai laifi a gare ki, ban ga laifin shi ko ɗaya ba sai naki Mubina. Maganar gaskiya, idan zaki hango kuskuren da wani ya yi maka, ka fara tunanin kai me kai masa har ya janyo hakan. Ba ka mai da naka tudu ba ka hango nashi. A gaskiya baki da lokacin shi, baki da lokacin ɗanki da ya nuna miki yafi komai muhimmanci a gare shi. Maimakon ki yi amfani da damar hakan da kika samu, ki nema wa kanki matsuguni, ki ta haifar 'ya'yan har su sayo miki ƙaunar da kike ta babar baya miki, a'a sai kika tsaya ruɗin duniya da aƙidun nasara. A gaskiya baki da lokacin shi, baki da lokacin ɗanki da ya nuna miki yafi komai muhimmanci a gare shi. Maimakon ki yi amfani da damar hakan da kika samu, ki nema kanki matsuguni, ki ta haifar 'ya'ya har su sayo miki ƙaunar da kike ta babar baya miki, a'a sai kika tsaya ruɗin duniya da aƙidun nasara da kika ara kika yafa suka zama jagoranki, waɗanda a zahiri ya nuna miki su ne yake kyama ba ke ba. Baki bashi kulawar mata ga miji, balle girma da darajar da Allah ya baiwa maza akan matayensu. Ke dai kullum ke ce a sama, ke ce kika san rayuwa, shi bai waye ba, ba ajinki ba ne, kin fi shi, tunda mahaifinki shine uban gidansa. In ban da ƙarya da homa baki iya komai ba. Kowa ya san Tahir yana da haƙuri da ke kawai saboda darajar mahaifinki, amma ba don tsoron ki ba kamar yadda kike tsammani. Kuma wallahi komai ya faru da aurenki nan gaba, da har baki canza taku rayuwarki ba, kada ki kuka da kowa, ki da kanki, ki iya bakinki Mubina. A yanzu Tahir zai iya sayan alhajinku da aikin shi a fadar shugaban ƙasa. Idan kina so ki kama aurenki, ki maƙale wa mijinki, ki sauke wannan jiji da kan naki, ki rage wannan zafin naman. Ban ga abin da kike samu a Omega Bank ba wanda mijinki bai mallaka ba. Anti Mubina fa ciki ya ɗori ruwa. Yanzu ke dan Allah Mansina, na kika ji sirrin Tahir. Zan iya rantse miki tunda muke da shi yau shekara 4 bai taɓa buɗar baki ya gaya mini wani abu da ya shafe shi ba. Illa na tafi aiki zani ƙasa kaza, wuri kaza, sai rana kaza zan dawo. Ato, kin nuna kina son sani ne? Ni dai na gaya miki ki rungumi aurenki da mijinki.
A friend in need is the one who will tell you when your face is looking dirty. Jin sun yi shiru, na yi sallama da ƙyar Mansinar ta amsa. Na sauke Jawad a gabansu. Ya kalle su tamkar ya ga abin tsoro da ƙyama. Ya raɓe a kafaɗuna. Ta saso ta zo ta ɗauke shi. Ni kuma na miƙe na nufi ƙofa. Ya biyo ni a guje. "Mommy, mommy!" Ya maƙalƙale ni yana haki kamar wadda ya ga mala'ikun ɗaukar rai. Na tsaya a sandare don tsoro. Yau na ga yaro mai manta uwarsa, na ce, "Momin ka ce fa, ni ba ni ba ce." A fusace ta zo ta fisge shi, ya kuwa gantsa mata cizo a wuya. Ta cire hannu ta ɗauke shi da mari. Ya yi taga-taga ya faɗo jikin Mansina. Ta nemi ƙwayar idon Jawad babu. Ita kanta ta tsorata. Daidai lokacin da mai ɗan ya yi sallama cikin sweet Spanish ya isa gare ta ya ɗaga shi ba motsi. Ya ce, "What's the matter?" Shine tambayarsa. Na sa kai na fice na shige ɗakina. Na tura ƙofar na faɗa rubda ciki. Cikin tsakiyar gadona na soma kuka mai tsanani. Idan yaron nan ya mutu, bana tausayawa kaina tamkar baban shi da ya maida shi farin cikinsa. Abin ganin shi ya ji daɗi. Bartani mai komawa Ƙaraye. Ba wannan ne abin damuwar ba, tunda ko da Jawad ko babu Jawad, tilas wata rana zan koma gida. Abin damuwar shine ƙaunar Jawad da ta fi ɓargo da tsokar jikina. Na yi ta kuka har idona suka kumbura. Ji na an turo ƙofar. Ɗauke ke da Jawad a kafaɗin shi. Shi kuma yaron na ta faman tura KitKat a bakin shi. Tun daga bakin ƙofa ya sauke shi, ya rugo a guje yana kiran momi na. Na buɗe dukkanin hannuwana ya shiga na miyan na rufe. Hawayen daɗi ne suka siraro mini suna ɗiga gadon bayan shi. Sahad na Abuja muka je, kin gani daddy na ya sai min KitKat, ke kuma ya siyo miki ribbon. Ya zaro tafkeken hairband cikin aljihun wandon shi. Kalar shi brown, shi yana son kalar brown. Yawanci komai da zai siya wa Jawad brown ne, ni ma hakan. Na amsa cike da murmushi. To ka je ka ce ma daddy na gode. Ya ruga ya riƙe shi. Mommy na ta ce, "Thank you, daddy." Ban san me ya raɗa mai ba, sai ya dawo ya ɗare ni, ya karɓi ribbon ɗin a hannuna, ya zara kallabi na, ya haɗa jelun siraran kitson Jennifer Lopez da ke kaina, ya zura su cikin ribbon ɗin, ya maida min ɗan kwalina, ya raɗa mini cikin kunnuwana, "Daddy ya ce za a baki thank you, daddy." Na ƙyalƙyale da dariya. Na ce, "Menene kuma thank you daddy, Jawad? Ba ke kika faɗa ɗazun ba?" Ya maida dubansa ga ubansa a shagwaɓe. "Dad, amma ba za a ba wannan matar ta can ɗakin ba ko? Ba na son ta. Ɗazun nan ta dalla min mari, wai dan kawai na ƙi ta ɗauke ni ko mommy, ai kin gani ko?" Na sunkuyar da kaina, ban ce komai ba. Yace, "Ki amsa masa Zubaida, yaro ne, baya son yayi tambaya ba a amsa masa ba." Sai na ɗago a hankali na dubi Jawad da dukkan idanuna cikin murya mai nuna kashedi da tsananin tsoratarwa ga yaro ƙarami. Na ce, "A'a, za a bata. Ita ce mominka, ita ce ta haife ka. Ni na raine ka, ni sakan mominka ce. Jawad, kai ne ka cije ta kai rashin kunya. Ba a cizon babba. Dadinka ya ce idan ka yi babba rashin kunya ba zai kai ka military school ba." Sai ya kwanto a ƙirjina yana wasa da sarƙar wuyana, bai ce komai ba. Aban shi ya mana sai da safe ya fita ya ja mana ƙofa. Aisha Ibrahim Harɗo tun zuwa na Nurul Bayan take ƙaunata. Sit ɗinta bayan nawa ne. Kasancewa ta ƙwararriya a darasin Turanci, ni ce wakiliyar ajinmu. Aisha 'yar wani kusa ce a Abuja. Suna zaune a Wuse Zone 6. Aisha ba ta son a ce mata Aisha, wai sai dai Asha don tsabar son burgewa. Ni kuwa Allah ya ɗaura mata ƙaunata kamar me. Ta yi ta shishige min, ni ko taka tsantsan nake da su. Dan na san ni ba 'yar kowan kowa bace a Abuja. Har kullum maganar goggona tana nan tana min yawo a ƙwanyata. Duk wata ɗaukaka da kika samu a duniya, kada ki ɓoye babanki mai kalwa ne. Don haka da shishigin Ashe yayi yawa, na ce mata, ni fa ba tsadar ki bace, ni ba 'yar kowan kowa bace. Raino ne ya iso da ni Nurul Bayan. Mu yan ƙauye ne a can wata ƙaramar hukuma a Kano, Ƙaraye. Yallaɓai da kike zaton yayana ne, ubangidana ne. Ta ce, Zubaida kina bani dariya. To waye asalin su ba ƙauye ba? Mu yan asalin ƙauyen Jama'are ce a can cikin jihar Bauchi. Rugar kakana har ɗan Fulani a can yake. Sai dai kawai dan ban isa ba ne, dan na san bani da kyawun da zan jera a matsayin ƙawarki. Baki na buɗe hangangan cikin mamaki. Na ce, ki haƙuri Aisha, ba haka nake nufi ba.
Kuma tun da kin ce haka shikenan. Tun daga ranar muka zama aminai ni da Aisha. Duk inda Aisha Harɗo take zaka ga Zubaida Ƙaraye. Malamanmu da abokan karatunmu duk suna son mu. Ranar Aisha ta ce wai za ta zo gidanmu su gaisa da Baby Jawad. Na ce mata Jawad baya son baki, amma bata yarda ba. Ta ce wai bana son ta je ne. Da yamma lis wurin ƙarfe 6, Anti Mubina ta yi fakin Volkswagen ɗinta. Aisha ma ta yi fakin Volkswagen ɗin, amma ba Bentley ba. Bata ko gaida anti ba, domin ita yarinya ce mai jin kanta. Babanta kwamishinan kuɗi, uwarta ministan mata. Kanta tsaye ta tura kai cikin gidan. Tom da Ejiro suka yi mata kyakkyawan tarba. Jawad da nake shayi shi ma ya yi mata murmushi. Ya ce, "I have been hearing a lot about you." Wato ina jin Anti Aisha, na ji daɗin ganinki. Aisha ta ji daɗi, ta fito da sayayya da ta yi mishi na kayan ciye-ciye da lashe-lashe masu bala'in tsada. A ɗaki na muka sha hira, ta tambayi yallaɓai, na sanar da ita yana Canada. Ta ce uwar Jawad fa? Na ce lokacin tasowar ta yayi, da ƙyar ma in bata shigo ba. Ta zaro ido. Ba dai wannan mai marmannan hancin da mirimirin idanun da gajarta uwa in kife da ƙwarya ba da na gani a shigen motata. Na ce ke rufa min asiri, ki ceci mutunci na, ta ganki? Ta ganni mana, ko kula ta nayi ne? Ni na ɗauka baƙuwarta ce. Gabana ya faɗi, ni kuma na san yau sai yadda Allah ya yi da ni. Ba yawo, ba ƙawa, ba ƙazanta su ne ƙa'idojina. Ita kanta Aisha ta lura ta yi min ba daidai ba. Ta yi shirin tafiya, ta ce in yi haƙuri, daga yau ba za ta sake zuwa ba. Na lura ranta ya ɓaci, na kamo hannunta na zaunar da ita. Na yi mata bayanin yadda muke da Anti Mubina dalla-dalla. Bata san ina zuwa makaranta ba, kuma ba a son ta sani. Don haka za ta yi tunanin ina na samo ƙawa. Ni da a tsammaninta ko maƙota bana zuwa. Aisha ta fahimce ni sosai, ta ce za ta fidda ni in nuna mata sassanta. Ban san me ta gaya mata ba, sai gani ne wai har ta rako ta ƙofar sassanta. Bayan tafiyar anti ta kirawo ni, wai wannan baƙuwar 'yar garin su Tom ce, ta zo ganin shi daga Amerika take, tana son sayan share a bankin su Omega ta hanyar ta, za ta kawo wasu takardu in ajiye mata. Mun haɗu da Aisha washe gari a aji. Na yi dariya har ciki na ya kulle, ita ma hakan. Ta rubuta short note ta ce in bata. Anti ki yi haƙuri don Allah, mun yi magana da babana ya ce Omega bai mishi ba, mun saya a Allied Bank, don haka ba zan dawo ba. Aisha Harɗo da na ba anti ta buga tsaki ta runduma mata ashar, ni ma ta ɗura min zagi. Ba girma ba arziki, na kama gabana. Wata rana muna hira da Aisha daidai biology practical room, ta ce wai Zubaida, me yasa ba kya kwalliya ne? Kwalliya fa kika ce Aisha? Me yayi ruwan yan reno da kwalliya? Kin gani daga wanka, man shafa mai tsadan da abban Jawad ya ajiye mini, sai farar hoda, ko kwalli ban sawa. Zubaida, dan kina yan reno wannan ba zai hana ki yin kwalliya ba. Ke kyakkyawa ce, kin cika mace a fannin komai. Ki dibe ni, ba abin da zan nuna miki ta fannin kyawun halitta, amma sau nawa zan yi samari ke baki da ko ɗaya? Ba kuma komai ba ne illa rashin gyara irin wadda mazan yanzu suke so a jikin mace. Ki daina wulaƙanta kanki, ki dinga jin kanki ya mai yanci tamkar yadda uban gidanku ke so ku yi. Ki dubi Tom, motocin da yake shiga, baya nuna shi kuku ne, sai ke. Wallahi ki kwalliya, ki gyara jikinki, ki ga abin mamaki cikin Abuja. An ce miki ina ra'ayin soyayya ne? Samari ba su dame ni ba Aisha. Na taɓa yin soyayya can baya wata ta wargaza min farin cikin rayuwa. Ban ƙara marmarin soyayya ba har yau, ba kuma na fatan zan yi ta nan gaba. Ko zan yi aure sai don cika sunnar ma'aiki. Amma namiji ɗaya ne na taɓa so. Na so shi da dukkanin ruhina, ba kuma zan ƙara son wani tamkar shi ba. Don haka kada ki ce na ƙi shawararki. Daga yau zan dinga kwalliya. A ƙarshen hutunmu, wanda daga shi in mun dawo za mu zana final papers. Wata rana Aisha ta fiddo wasu irin cleanser 'yan Hamburg, wai cikin tsarabar fiance ɗinta ne Alfat da ya dawo daga Holland inda yake karatu. Sai kuma a wanda ta ce min a nan ta saya mai tsadar gaske, wai in dinga amfani da su safe da rana, rana da dare bayan wanka, za su ba da wata irin kala ga bakar mace. A raina na ce, oh, abin da kike yi kenan, kalar ki ta koma kamar matan Morocco. Na ci gaba yadda ta koya mini, hakan nan duk ɗinkin da aka yi mata a gida irin shi za ta kawo min ɗinkin, kalar komai da komai.
Ɗauka na ta yi bayan mun tashi daga makaranta, ta kai ni wani katafaren shago nasu na 'ya'yan masu gata. Kayan kwalliya na 'ya'yan hutu ba wanda Aisha bata sai min ba, turaruka, jambaki da mayukan gyaran gashi har da hand dryer. Ta ce ke kanki zaki ji daɗi a jikinki, kiga kin yi kyau kina ƙamshi mai daɗi. Aisha na masifan son Alfat, dan wani kusa ne aminin babanta da ke karatu a jami'ar Groslow ta New Orleans. Duk cikin masoyanta babu wanda tafi min zancen shi kamar Alfat Ruma. 'Yan asalin garin Ruma ce ta jihar Katsina. Ni ma ina son in gan shi, in ga wanda ya haye kan Jewel inda Sabana tamkar Aisha Harɗo. To yau da albishir ɗin zuwan shi weekend ta zo mani, kuma wai lalle in bi ta mu je can gidansu mu gaisa. Ko da uniform ne shi ba ruwansa, sai ta maido ni kafin ƙarfe 4. Gidansu Aisha ba abin da ya ɗauki hankali na kamar yadda na yi zato, don bai kai gidan yallaɓai komai ba, sai swimming pool da babu a gidan yallaɓai. Sai ƙarfe 3 ya zo. Ni ban ga abin so ba wallahi, dan dai an ce shan koko ɗaukar rai. Irin sakarkarin 'ya'yan masu hannu da shuni ne kawai, shi kanshi bai kama kanshi ba, balle ya kama aure. Tare da wani abokinsa, da alama abokin nashi ya fi shi nutsuwa, muka gaisa. Saɓanin Ruma ɗin, shi nashi gaisuwar da masoyiyarsa ta nuna babu tarbiyya cikin al'amarinsa. Ko da yake a wurinsa wannan ba komai ba ne, wayewa ne. A gurguje muka yi hirar, don hankali na yayi kan Jawad da dawowar anti. Har ƙofar gida suka dawo da ni bayan sun cika ni da tsaraba sittiru cikin waɗanda suka kawo Aisha da fayafayen music wanda ni san ba harkata bace. Na tarar Jawad ya yi kuka ya gaji. Su Tom sai aikin rarrashinsu suke, yana dukansu da ƙafa da yana musu kutufo. Na yi kiran shi cikin kakkausar murya, "Jawad, ankul kake bugu? Sai na gaya ma daɗi. Wato in yana nan ne kake da kirki, in ya tafi mai rashin kunya. Ka tuna ya ce idan kai babbar rashin kunya ba zai kai ka makarantar sojoji ba?" Ya taho a guje ya rungume ni. Eh, wani irin ajiyar zuciya. Hawaye sun haɗe da majina. Na ja tishu ina share mishi. "Momi na, ina kika tafi kika bar ni? Suna ta tsokana na, wai sai dare zaki dawo. Shine nake ta dukan su. Don Allah kada ki min faɗa, ba zan sake ba momi." Na yi gaggawar ɗaga shi na rungume shi a jikina. Fuskan Tom ba annuri. Ya ce, "Daga ina sai yanzu tine? Kin samu fargaba. Oga ya yi waya, Jawad ya faɗa masa. Yau kin daɗe baki dawo ba. Ya yi faɗa sosai. Ya ce ki rabu da Aisha. Ya jaddada ya ƙara jaddadawa. Kuma ki ji rayuwar shi ƙarfe 9 na dare. Jikina ya yi sanyi. Na isa ɗaki na kunna AC. Na fara yi wa Jawad wanka sannan ni. Shirt ce baƙa na sa masa da farin wando. Tom ya yi kuskus da miyar macen talotalo. Na ci na yi nak. Na yi Jawad ya ci ya ƙi. Wai shi dole sai kamun waken soya. Gashi kwata-kwata babu waken soya a gidan ko guda ɗaya. Na gaya wa Peter, ya ce zai nemo. Da ƙyar na samu na lallaɓa shi. Sai da ya ga Peter ya ɗau mota ya fita sannan ya daina kukan. Ya dawo ba a samu ba. Na yi masa inkiyar kada ya faɗa. Na san ya manta. Da daddare mun yi shirin kwanciya. Na canza mai kayan barci, ni ma haka. Na kulle ƙofa muka kwanta. Jawad baya barci in har bai rabu da ni ba. Na manta shaf oga zai yi waya. Can tsakar kaina na ji bugun ƙofa. Na miƙe na ɗaura zani da mayafin sallata. "Ki fito Tine, oga ana waya." Tunda na ji an ce Tine, na san Tom ne. Shi ya ce bai son Zubaida, ya riga ya saba. Na ce masa ka fara gaya wa anti oga ya yi waya kamin ni. To sarkin tsoron anti, da ya ce in kirawo ta zan kira ki ne, ko in zai kira ta bata da GSM ne da ba zai kira ta ba, ya faɗa cikin turanci. Na ɗauki wayar abban Jawad a falon su Tom gudun fitowar anti. Na lume cikin kujera. Mun gaisa kamar yadda muka saba cikin mutunta juna. Ya ce, "Zubaida, wace ce Aisha Ibrahim Harɗo? Wane ne Alfat Ruma? Wane ne Yusuf Dabo? Wanda ya baki American Wires cikin akwati? Wanda ya kawo ki ƙofar gida a mota Camry?" Mamaki ya kama ni iyaka. Oga ya koma tsibbu. Babu raini tsakaninmu. Bana yi mishi musu, bana yi mishi ƙarya. Waɗannan su ne halayya na da ke burge shi. Aisha Ibrahim Harɗo classmate ɗina ce. Na ce mu yi ƙawance har ta zo gidanmu kwanaki ta yi wa Jawad ɗina hidimar da ta sa ni sakin jiki da ita. A yau ta ce lalle lalle in je in ga wanda za ta aura.
Shine Alfat Ruma. Ɗayan da ka ambata, ni ban ma taɓa jin sunansa ba, amma ina jin wanda na gansa tare da Alfat ne, baƙi mai matsakaicin tsawo. Shi ya bani kayan da ka ambata a matsayin tsarabar New Orleans, kasancewa ta aminiyar Aisharsu. Ina jin sanda ya yi dariya. Daɗina da ke faɗar gaskiya a duk inda kike. Ba kya ƙarya, ba kya ha'inci. Ina ɗanki? Me yake a daren yau? Jawad ya yi rigimar shan kamun waken soya. Ya yi wa Tom rigimar rashina. Lalle ne a kawo waken soya gobe. In ba haka ba dukkaninmu ba mai barci. Ya ɗau lokaci bai yi magana ba, zuwa can ya ce, yaya karatu? Ina fatan kina bita sosai. Na ce ana yi. Ya ce ba kwa buƙatar komai nan Kanada? Zan zo ba zata kamar kullum, amma zan gaya miki ina gab da zuwa don in samu tuwon nan naki mai daɗi. Zan samu Zubaida? A nan ina matuƙar kewar abincin ki Zubaida. Ke kaɗai ce za ki iya girki in ji na ci ban yi tsaki ba, ban tura kwanukan da ragowa ba. Na lumshe ido a hankali. Taushin muryar shi ya fara ratsa na har cikin ƙwaƙwalwa na. Da ƙyar na iya cewa za a samu yallaɓai har abin da ya fito ma, wanda na san bahaushen bakinka zai so shi. Wai da gaske ne in rabu da Aisha idan har za ta sanya ki turbar samari ba? In ba haka ba, ki gaida Aisha Ibrahim Harɗo. Kalaman oga sun bani mamaki. Ta yaya zai ce ba zan yi samari ba? Alhalin ya ce muna da 'yancin yin komai a gidansa, tankar 'ya'yan da ke gaban iyayensu. Na yi murmushi, insha Allahu zan kiyaye, amma dan Allah ka yi min wani alfarma. Ka gaya min wanda duk ya maka bayanan da ka yi min yanzu game da su Aisha. Dariya ya yi cikin matsanancin nishaɗi. Zubaida, kin manta na ce zan kula da ke? Don haka ko ina nake cikin duniya, ina ji kuma ina ganin duk wani takun saƙarki a rayuwa. Kada ki tsaurara bincike Zubaida, ki shafa min gudan raina Jawad. Har na kwanta bacci, ina juya kalaman ogana. Mutum ne da wuya ka fahimci inda zancensa ya dosa. Idan ya murɗa wata maganar bana iya warware ta. Kuma dai menene zan kula, ba zan taɓa yin abin da baya so ba. Aisha, Abban Jawad na gaishe ki. Ke ma Alfat da Yusuf suna gaishe ki. Sai dai wani muhimmin sako daga Yusuf Dabo wanda nake fatan ki amsa hannu bibbiyu. Ta zaro wani ƙaramin complimentary card da aka yi ɗan rubutu a baya. Da farko kamar in ki amsa, sai kuma na amsa. Ga abin da ya rubuta. Zubaida Love, sunanki yana da sauƙin faɗa kuma yana da sauƙin rubutawa, amma ina fatan za ki bani gurbi a zuciyarki saboda soyayya ta kasance a tsakaninmu. Yusuf. Na dube ta cikin tsananin rashin fahimta. Me kenan? Yana so na? Wallahi Zubaida Yusuf ɗan manya ne, mai sanin ya kamata. Duk sai ta bani dariya. Goggona na tuna, kada ki ƙara yi kanki karambani irin wannan a kaina. Kina son oga ya kore ni ne ko? Don me? Ra'ayin shi. Ban kuma tambaye shi ba. Ta ce shikenan, zan yi wa Yusuf bayani. Mansina ta dawo Indonesia ranar Lahadi wurin ƙarfe 9. Bata zame ko ina ba sai gidan aminiyarta Mubina, zaune bisa kafet ɗin falonta. Ta barbaza takardu da 'yar ƙaramar kwamfuta wato laptop a gabanta. Kai da gani ka san lissafin banki ne da baya ƙarewa. Mubina ta tare ta da murna, amma da ganin fuskanta ta san labarin ba mai daɗin ji ba ne. Me kike yi ne? Abinda Mansina ta ce da ita kenan tun kamin ta samu kanta mazauni a falon. Wallahi sabon manajan mu ne ya haɗa da lissafin aikin abin da muke bin wani foreign trader, amma nake jin na kammala. Game da tariyar mijinki fa, wai mara mutuncin nan baban Jawad cewa yayi zai dawo yaushe. Ta yi zugum tana dubanta kamar ta makure ta dan haushi. Wato Mubina, duk abin da na gaya miki kin yi watsi da shi kenan. Don ke na je Indonesia da kaina don in gyara ki, mijin ke so ki, amma kina nan kina babbotsarenki. Jiya a labaran BBC na ji sun taso daga Canada. Me kika tanada? Yo in ma na yi kwalliyar yabawa yake yi, in na yi shegen shaye-shayen ya san an yi ne. Kin ganni nan? Gobe idan har na bar gida sai 10 dare. Akwai aikin lissafin da zan yi. Na ji banki, uwar ajiyan kuɗi. Kina labarin 'yan renonki na shekarar ta ƙarshe a makarantar su ƙanwata Aisha. Aisha na koya mata karuwancin ƙwace miji. Mubina, ki kama kanki, ki fidda 'yan renon nan daga gidanki. Ga magungunan gyara na haɗo miki, ki yi amfani da kowannensu a yau. Ba Tahir ba, Ko sarkin ƙara kika ɗina wannan tarkon, sai dai uwar shi ta haifi wani, amma ba shi ba ƙara kallon wata ɗiya mace. Sauran dabarun na bar miki, ki amfani da hikimar ki ta ɗiya mace. Ki kalallame shi kin hila da kissa ya sallame ta. Ki karɓe shi da murnar ki, ko kya samu ya taya, in ma bai taya ba kada ki ƙyale shi, ai haƙƙin ki ne. Da haka suka yi sallama, zuciyar Mubina tamkar tafasasshen ruwa. Black a Nurul Bayan. Jama'a masu sauraron mu, yau ma a nan za mu ɗiga aya. A shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya.